Da dama mutane ba su san amfanin application ɗin Island. Application ɗin Island yana da matuƙar amfani a waya, amma dai da dama mutane ba su sani ba. To a cikin wannan bidiyon zan yi muku takaitaccen bayani akan muhimmanci da kuma amfanin wannan application ɗin na Island. A ƙarshen wannan bidiyon kuma sannan zan nuna muku inda za ku je ku samu wannan application da kuma yadda za ku yi download ɗinsa. Kar ku manta, kafin mu ci gaba da yin wannan bidiyon, ku yi following ɗin wannan page namu, kuma sannan ku yi like, idan kuma a YouTube kuke kalla, ku yi subscribe ɗin mu. Ci gaba. Wannan application ɗin na Island yana hana kowane kalar kutse, yana dakatar da kowane kalar kutse da za a yi maka a cikin wayarka. Wani kalar kutse ne kawai baya hanawa? A riƙe wayarka a hannu a shiga a duba. Amma dai in dai hannu kutse ne da ya danganci link ko kuma irin attacking haka da ake iya kawo wayarka, to wani application din zai iya dakatar da shi. Amma dai sai dai kash, mutane dama ba su san wannan application din ba. Kuma sannan daga muhimmancin amfanin sa, yana hana application ɗinka lalacewa. Dukkan wani application ɗinka yana iya saka masa limit na permission ɗinsa. Za ka iya saita masa limit na permission idan har lokaci za ka ba shi permission, application kaza ka bai permission zuwa lokaci kaza ya amfani da kyamara ko kuma ya kaza, to zuwa lokaci kaza ka gama amfani da wannan application ɗin, to kai tsaye zai dakatar da wannan permission ɗin. Idan kuma kana so ka ci gaba da yin amfani da shi, sai ka ƙara bashi wannan permission ɗin. Wannan abun yana da matuƙar muhimmanci. Abu na gaba kuma shine yana ƙara wayar ka tsaro, matuƙar tsaro. Kamar yadda kake jin tsaro, to yana ƙara wayar ka matuƙar tsaro. Domin wannan application ɗin na Island ya haɗa komai da komai, dukkan wani abu da ya danganci wayarka, kalanda, contacts da dai sauran dukkan wasu bayanai da ya danganci na Gmail ɗinka da na number wayoyinka, dukkanin su zai saka maka su a tsaro. Yau dukkan wani application da baka so a gansa, ko kuma baka so wani ya shiga maka cikin sa, ko kuma baka so wani ya amfani da shi domin ya ga bayananka, to a cikin sa zaka iya copy din wannan application ɗin. Wani kala copy na wannan application zaka yi? Kamar kai clone na application ɗin, ka ɓoye ainihin application ɗin, kai wani irin sa kuma sannan ka saka abin da kake so mutane su gani a cikin wannan application ɗin. Dukkan wanda ya shiga ya saka abin da yake so ya gani. Idan kai kuma kana so ka shiga original ɗin, to kai tsaye a cikin wannan application na Island zaka iya shiga original ɗin. Wannan su ne kaɗan daga cikin amfanin wannan application. Ku biyo mu a bidiyo na gaba, zan yi muku bayani akan ainihin amfanin wannan application. Sai kuma abu na gaba shine nan yadda za ku download wannan application ɗin. Kai tsaye za ku je wannan website ɗin nan mai suna ibrahimtechtube.net.ng domin yin download ɗin wannan application ɗin mai suna Island. Kai tsaye za ku gani post ɗinsa ne na farko. Da zarar ku shiga, za ku je ku danna downloading. Kai tsaye zai ga ku inda za ku yi download ɗin wannan application ɗin. Kar ku manta ku subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, wasannan ku follow ɗin mu. Mun gode.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da haka, barkamu sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan application din mai suna Island. Kuma wannan application ne wanda za ka iya zuwa website ɗin ko kuma ka duba ƙasan description wannan bidiyon domin ka download ɗinsa. A cikin bidiyon mun yi muku bayani akan abubuwan da yake wannan application ɗin yana hana dukkan wani application da yake da shi akan wayarka, yana iya hana shi ya expire, kamar yadda ka ji dai expire haka, ko kuma irin dai application ya zama ba a yi updating ɗinsa ba, ba a yi updating version ɗinsa ba, ta hanyar da idan ba a yi wannan updating ɗin ba, to za a iya za wasu wannan ɓata gari za su iya samun dama su wani abu wanda kai kanka baka sani ba da ko kuma su samu damar shiga ko damar yin hacking ɗinka. To wannan abu ne mai muhimmanci a wannan application ɗin, domin wannan application ɗin zai magance haka. Yawwa, to mun shigo cikin wannan application ɗin na Island, za mu shiga wannan discover ɗin, gashi nan extend the power of Mainland. Ga nan wajen kuma za mu iya set up na dukkan wani permission haka da picture ɗinsa da za mu bashi. Yawwa, to gashi nan a nan wajen za mu je mu bashi, za mu dawo da baya domin mu ƙara komawa wannan shafin. Yawwa, kamar yadda ya gani hakan nan, gashi nan mun shigo Island, gashi nan activity manager, man Island. Gashi nan za mu yi muku bayani akan irin abubuwan da yake. Ga nan important, please read the limitation of manage Mainland before proceeding to the following step. Gashi nan wajen za mu bi dukkanin wasu abubuwa ko kuma wasu amfani da yake yi wanda za mu iya bin sa nan wajen. Wayannan amfanin da za ku gani wanda za a yi guiding ɗinku, za ku iya shiga website ɗin mai suna Ibrahim Techtube ko ku danna link ɗin da ke ƙasan description nan wanda zai ba ku damar ɗaukar wannan application ɗin. To kai tsaye za ku ga wayannan bayanan, kuma za ku iya ganin dukkanin wasu cikakkun bayanai daga nan. Yau wannan shine, za mu dawo da baya haka. A can sashin gaba ɗaya zai koya maka komai da komai, komai da komai da ya dangance shi zai koya maka. Idan za ka yi installing wani application ne wanda shi ma zai taimaka masa, to dukkanin su za ka yi. Ka gani kamar haka nan wajen dukkanin wasu application ɗinmu ne.
Kamar yanzu Chrome ɗin nan kamar haka, mun clicking na kan Chrome kamar haka. To za mu taɓa wannan kibiya da ta fito ta saman nan. Yauwa, kamar ga nan ya kawo mu zuwa browser, buɗe mana ita yi. Bari mu dawo. Mun taɓa Chrome haka, sai mu taɓa wannan mai alamar setting ɗin nan. Ya tafi da mu app setting. Ya ga dai wannan section ne mai muhimmanci shi ma. Sai mu ƙara taɓa, sai mu taɓa wannan dot ɗin guda uku na ga nan, za mu iya taɓa remove ko kuma system ne, ga shi nan dai da dai sauran abubuwa da za mu iya saitawa a nan wajen. Sai kuma island ɗin kansa ga nan, download folder ko application ne da dai sauran abubuwa da dama za ka yi a cikin wannan application ɗin. Kai tsaye ka je ka ziyarci website ɗin mai suna ibrahimtechtube.net.ng domin downloading na wannan application.